Kai! Kai! Wannan ba ɓeran nan da nake nema ba ne?
Mai gida shine.
Shine ko? Aha, ai dama neman ka nake yi. Kai wani karambani ne kai ka kaje ka fasa a kanwata tulu. Na fuskanci kiriniyar ka ta yi yawa a garin nan. Dole sai na yi maganin ka. Kai ne bakin uwa ko? To idan bakin uwa ne kai, ni bakin duniya ne. Duk duniya na gagare ta. Wallahi yau sai na kashe ka in ga wanda ya tsaya ma. Na ran kai ku shi, ku kawo shi ba. Kai, ku kawo shi kar wanda ya dawo babu shi. Wallahi sai na kashe wannan, ba bakin uwa ba, ko bakin wane ne, ko bakin wuta ne shi.
Rabe? Rabe? Rabe, ina kiran ka ne fa. Wai me ke faruwa ne?
Allah ya ci da ni. Kai, Allah ya haifar da ni. Kai Rabe? To ni ba mai gidan nan ba haka ya ce a dinga riƙe ni ba. Ko ma kirin kicin a ciki kin takura mu.
Shi yasa na ga ka gudu, ai da kayo tsokanan da sai ka zauna a waje, sai ka tsaya a wajen. Me ya kawo ka ciki? Sai ka tsaya. Rabe? Gida daga ciki. Ai na rufe ƙofar, mu shiga, mu shiga Rabe. Kai ka Rabe, Allah ya shirye ka, mun je, mu je, mu je. Mu je, Allah ya shirya mu. Allah ya shirya mu kai Rabe.
Yau da wa Allah ya haɗa mu.
Da ni.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ka san mun daɗe muna neman ka? Ka san yau ko a mace ko a raye sai na kai ka.
Lantana! Lantai!
Na'am yaya.
Goma.
Ina zuwa.
Wai kina ina ne, bai riƙe ki ne?
Ina zuwa yaya.
To ki sauri ki fito.
Sanda dawowa.
Kin fa sani ni gaba ɗaya ina jin yunwa, haukacewa nake yi. Abincin ya sauka ne?
Eh, yana.
To a fito min da shi. Wai ina kika makale ne?
Gani nan ya.
Yawwa. Ke fa kin fiye sanyi da yawa fa, ni fa ba na son irin wannan abun. To na gode.
To yaya.
Ina dawowa.
Allah ya tsare.
Allahumma amin.
Allah kare mun kai yaya.
Amin ya rabbul alamina.
Wai kwana biyu wai mai gida ina yake tsaya ne?
Ai ban ba labari.
Ni fa kai Allah ko so muke mu kama gaya.
Ga wanda ake jira din ya zo.
Lafiya da yake sabo, sha zaman ka ka huta.
Allah dai ya biya mai gida. Za mu je ko ba za mu dawo ba. Kabarin mu da AC, wasu ko sai dai fanka, kai wasu ko mafici ma ba za su samu ba.
Ai waɗanda muka kashe da hannunmu, ina gaya maka komai ba za su taɓa samu ba, saboda hukuncinsu suka karɓa na zunubansu.
Sun sa Allah ya biya da Musa.
Kai, mutum ɗaya a garin nan, kaganka kaganka, dube ka dan Allah, kamar iya da ku kaɗai ɗin nan zan iya tashin duk garin nan daga aiki, amma mutum ɗaya kun kasa kamo min shi. Wai abinci ne kake kalla? Ai wannan abincin ba za ka ci shi ba, in gaya ma gaskiya, sai kun kawo mun wannan bakin uwa ɗin. Ba bakin uwa ba, na gaya maka, ko bakin igwa ne shi, sai na kashe shi da hannuna sannan hankali na zai kwanta. Wai ba ku san wanda ya taba ba ne? Kanwata fa ita fa fasawa tulu yadda ke ta yamma da ta kulle mata ciki, amma kun kasa kamo shi.
Haƙurin za a yi.
Haƙuri? Shi ya kashe jaki, ni kuma ba jaki ba ne. Ku tafi ku je ku kamo min shi.
An gama mai gida.
Kar ku yarda ku dawo muku nemo min shi ba fa. Mutum ɗaya, haba da Allah.
Zo mu zuba.
Alo, ina jin ka mutumina. To ya birnin? Duk wanda ya dame ka, abin da na gaya maka, ka turo min da shi sunansa, ni kuma ne maka alƙawari ba zai ga bullowar ranar gobe ba. Alƙawari na ne wannan. To ai kai ka sani ni da kai ai amana ce, ka riƙe mun birni, na riƙe ma ƙauye, ai daidai ne.
Yau Allah ya haɗa mu da mugayen. A ce lokacin girbi yayi ba za a girbe masara ba.
Muna nan sai mu cire muku ita, mun ku ba za ku iya ba. Eh, bari in ɗauko hulan nan maganin su.
Adababbu taken ku na daban ne, alaƙa da ku tamkar faɗawa rami ne, ko dariya kuka samu tun ƙarshen ta.
A kashe su ta hanya, samu kuɗinka ta hanya, ka kashe su ta hanya mai kyau.
Eh, adababbu sun kware a sace-sace.
Yaya, lafiya na ga yau ka zauna a gida baka fita ba?
Wallahi Lantana, kawai dai yau fitar ce ba ni da sha'awar ta gaba ɗaya, shi yasa ne zama na a gida. Ko da matsala ne?
Ba wata matsala yaya, wata magana ne dai nake so in gaya maka, amma dai ina jin tsoro.
Tsoro kuma? Duk abubuwan da kika ga ina yi a duniya duk dan farin cikin ki ne. Burina kawai ki samu ingantacciyar rayuwa, shi yasa ni na haƙura da jin daɗin rayuwar. Kuma amma kina so ki faɗa min abu kina tsoro, to me amfani na kenan? Ki fito kawai ki gaya min abin da yake ranki, kawai ki faɗa.
Yaya, dama mijin aure ne na samu, shine na ce bari in gaya maka.
Mijin aure kika fitar kuma? Yaushe kika yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da kin sanar da ni ba?
Yaya, ka yi haƙuri, ba ka zaman gida shi yasa ban sanar da kai ba.
Gaskiya ne. To saki fuskar ki mana, saki fuskar ki, ba komai ai. Abin da nake ganin za mu yi da ke shine ki turo min da shi, idan ya so sai in gan shi in tantance shi. Idan ya cancanci ya same ki sai a bashi ki, idan kuma bai cancanta ba sai mu ga me ya dace a yi masa.
Na gode yaya.
Ba karki damu, karki damu, ai yi wa kai ne.
Ta guriya na ga yau far a ciki kina ta murna sai ka ce wata an miki hannu albishir da wani abu. Eh, ya aka yi, me sirri ne, faɗa min in ji.
Albishirin.
Eh, goro.
Yaya ce ka turo iyayenka.
Tun manzan Allah. Kai, amma wallahi na ji daɗi wallahi sosai da gaske wallahi Allah kuwa. Wallahi na yi farin ciki wallahi Allah, da gaske kike?
Gaske ne.
Kai, amma wallahi Allah na ji daɗi, na ji daɗi sosai wallahi. Allah kuwa, to yanzu kin ga kawai gida zan je in ma in sanar musu.
Kawai daga gaya maka.
A'a, to menene ba abin da muke jira ba ne ba, gashi ya zo. Ya zo mana a kurkusa. Ke kawai ki tashi, zan zo da daddare.
Ta sai ka zo.
To shi ke na gode, sai na zo.
Ta.
Ki gaida mutan gidan.
Wai don Allah Hannafi, wai me muka yi wa mutane ne? Masifu iri-iri kala-kala sai bibiyan mu take yi. Gashi kuma wannan ɗan iskan sai yawo yake da adda tsirara yana neman ya mana illa. Me muka yi masa ne? Anya ba kama muka masa da wani wanda yake nema don illatar da shi ba.
Ma kai yake mu yake nema zaka ce wani wasu. Ai kama da wani bata wani. Mu ne nan. Me muka haka aka zo muna kasuwa aka kama mu. Aka zo aka ce wannan waye mu ne, wannan waye laifi mu ne. Mu yake nema. Kana ganin mutum ya zara doguwar adda ka ce wani yake nema? Kai yake nema.
To yanzu me zai hana in ya zo kawai mu tsaya mu yi magana da shi?
Ne sai yau ma na san kai cikakken mahaukaci ne. Ka tsaya kai me? Yana zara addar ka tsaya masa? A lalle ka cika mahaukaci. Ni na yadda wallahi mahaukaci ne kai sai yau. Mu tsaya mai masa me? Ka tsaya ya zara adda ka tsaya? Mahaukaci ne kai.
Wallahi ni babu abin da ya ban mamaki da tsoro. Wukan nan da addan nan da ya ga da na ga ya zare, wallahi kamar a mafarki ma haka nake ganin abun. Ai kawai kaka.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta Ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada kowa na